والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A darasinmu da ya gabata mun yi karatu ƙarƙashin tarihin khalifa na uku, Uthman ɗan Affan, Allah yarda da shi. Mun ɗauki gaɓoɓi guda uku mun yi magana a kai. A yau insha Allahu za mu tashi a kan gaba na huɗu, shine falalar Usman ɗan Affan, Allah yarda da shi. Riwayoyi da dama cikin littattafan tarihi, in mun bibiye su za mu tarar ana ƙulla babi mai cin gashin kansa dangane da falalan Uthman, wani kuma babin a ƙulla shi a yi magana kan Uthman ɗin tsugurungum ɗinsa, kan abin da ya shafi sunansa, nasabarsa, lakabinsa, haihuwarsa, rayuwansa, falalansa, jagorancinsa, abubuwa da ya yi a zamanin jagorancinsa, sai kuma fitina da ta faru a zamanin jagorancinsa. Mafi yawa littattafai na tarihi sukan ɗauki wannan su yi maganganu a kai. To yau muna tare da falalan Uthman ɗan Affan, Allah yarda da shi. Uthman, kamar yadda muka karanta a littattafai da dama na tarihi, yana daga cikin as-sabiqun al-awwalun, waɗanda Allah ya yarda da su, su ma suka yarda da Allah cikin Alkur'ani. Was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansari walladhina ittaba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an. As-sabiquna al-awwalun, waɗanda suka yi rigaye na farko wajen karɓan musulunci, imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da suke cikin hali na ƙunci, lokacin da aka ƙuntata musu, aka uzura musu, ake gana musu azaba, su Allah yake magana a kansu, waɗanda suka karɓi musulunci cikin halin ƙunci da wahalhalu da sahabban Annabi ke fuskanta a wannan lokaci. To Usman yana cikin waɗannan mutane ɗin. Za mu zo mu gani a nan gaba yadda shi ma Usman ɗin ya samu kansa cikin hali na azabtarwa. An azabtar da sahabban Annabi a shekaru na farko-farko, abun kuma sai zama ma ƙaruwa yake yi, wanda daga ƙarshe abin da ya kai iyaka, ya kai makwara na azabtar da su da ake, za a soka wa mutum mashi ta bakinsa sai ya fito ta duburarsa, wajen sai ya kafirce da Allah, ko a ɗora shi a kan turɓaya tsakiyar rana, rana ya buge ta, a ɗauko dutse cikin rana, rana ya buge shi ya yi zafi kamar wanda aka ciro shi daga cikin wuta, A zo a kwantar da mutum kan wannan turɓaya ɗin, a ɗauki dutsen a ɗora a kan cikinsa, wai sai ya kafurta da abin da annabi ya zo da shi. Amma hakan bai sa sun bar addinin musulunci ba, suka jajirce. Hatta annabi kansa sun azabtar da shi bayan rasuwan babbansa wanda shi ya kasance yake kare shi daga cutarwansu. Amma ba don haka ba, da shi ma annabin sun azabtar da shi tun a shekarun farko-farko. To Usman yana cikin mutane na farko-farko waɗanda suka yi rigaye wajen karɓar musulunci, sannan azabtarwan da aka yi ta musu bai sa ya bar musulunci ba, kamar yadda ire-irensa da dama suna nan waɗanda suka jajirce, suka tsaya, suka ce sun ji sun gani wajen riko da addininsu, addinin musulunci wanda annabi ya zo musu da shi na kaɗaita Allah shi kaɗai wajen bauta. Wannan na farko kenan. Malamai na irgawa daga cikin hijiran, daga cikin falalan Uthman ɗan Affan, Allah yarda da shi, ya yi hijira guda uku, kamar yadda za mu zo mu gani a nan gaba. Ya yi hijira daga Makka zuwa Habasha hijirar farko, ya sake hijira daga Makka zuwa Habasha hijira ta biyu, sannan ya sake hijira daga Makka zuwa Madina hijira ta uku, duk kuma yana yi da iyalansa. Za mu zo mu ga wannan bayanin dalla-dalla a nan gaba. Yana daga cikin falalan Uthman ɗan Affan, Allah yarda da shi, yana cikin mutane guda 10 waɗanda aka musu albishir da aljanna annabi yana raye. Ahadul ashara almashhudu lahum bil janna, yana cikin mutane guda 10 waɗanda aka musu shaida da aljanna, aka haɗa su a guri guda a cikin hadithi guda. Shi yasa ake ce musu al'ashara almashhudu lahum ko almubasharuna lahum bil janna. Yana daga cikin falalan Uthman, Allah yarda da shi, cewa yana cikin mutane guda 6 da Umar ya ambata lokacin da ya zo rasuwa, waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu yana mai yarda da su. Bayani ya gabata a baya inda Umar ya zo rasuwa ya kafa su a matsayin waɗanda za su yi shawari tsakaninsu su fidda jagora a cikinsu. Wannan falala ce wanda malamai ke irga ta cikin falalan Uthman da yake da su masu tarin yawa. Kai ta kai ta kawo, malamai na tarihi da sira da ahlus sunna wal jama'a, gwargwadon nassoshi da suka zo ingantattu, riwayoyi na hadithi, idan ana maganan wanda ya fi falala cikin al'umman nan ta annabi sallallahu alaihi wasallam, Uthman shi ne yake zuwa mataki na uku, Abubakar shi yake zuwa matakin farko, Umar shi yake zuwa mataki na biyu, Uthman shi yake zuwa mataki na uku. Ahlus sunna mafi yawansu sun tafi akan cewa yanda jerin halifofin annabi guda hudun nan yake a jagoranci, haka jerinsu yake a falala. Wato yanda Allah ya hukunta ya ƙaddara za su zama jagorori na musulmai ɗaya na bin ɗaya, to haka kuma Allah ya hukunta falalansu yake ɗaya na bin ɗaya. Abubakar shi ya fara yi, suka ce wannan na gwada Abubakar ya fi kowanne falala cikin wannan al'umma ɗin. Umar ya biye masa, suka ce wannan na gwada cewa Umar shi yake biye wa Abubakar a falala. Uthman ya biye wa Umar, suka ce wannan na gwada cewa Uthman shi yake biye wa Umar a falala. Duk da cewa ahlus sunna kansu akwai saɓani na fahimta dangane da shin wane ne ya fi falala tsakanin Uthmanu da Aliyu. To mafi yawa sun tafi, jumhuru ahlus sunna sun tafi akan cewa Uthman ya fi Aliyu falala, Allah yarda da su gaba ɗaya. Wasu kuma daga cikinsu, ‘yan kaɗan daga cikin sun tafi akan cewa Aliyu ya fi Uthman. Sannan an samu wasu kuma daga cikinsu sun tsaya sun kasa fahimta ko sun kasa bambance wanne ne ya fi falala. In sun duba janibin Uthman sai su gana da falala masu tarin yawa, in sun duba janibin Aliyu sai su gana da falala mai tarin yawa. Sai suka ja suka tsaya. Daga cikinsu akwai Imamuna Malik, Allah ya rahamshe shi, ya tsaya akan fifitawa tsakanin Uthman da Ali. Amma duka ahlus sunna sun yi ittifaki Cewa Abubakar ya fi kowa falala sai Umar. Amma da aka zo tsakanin Uthman da Aliyu an samu saɓani. Zance da wanda ya fi shahara kuma ya fi rinjaye, wanda mafi yawa Ahlus sunna suka tafi a kai, shine Uthmanu ɗan Affan, Allah yarda da shi, ya fi Aliyu falala. Aliyu shi yake biyawa Uthman, Allah yarda da su gaba ɗaya. Yana daga cikin falalan Uthman, Allah yarda da shi, jajircewansa akan tsayuwa akan addini da gaskiya, duk ko irin halin da zai samu kansa a ciki. Jajircewansa wajen tsayuwa kan gaskiya duk irin halin da zai samu kansa a ciki. Wannan ana irga shi daga cikin falalan Uthman, Allah yarda da shi. Ibnu Sa'ad, Allah ya rahamshe shi, ya fitar a cikin littafinsa at-Tabaqat cewa Uthman, Allah yarda da shi, lokacin da ya musulunta, ya karɓi musulunci, babbansa Alhakam bin Abil As, ɗan uwan mahaifinsa Affan bin Abil As, ya kama Uthman lokacin da ya musulunta, ya ɗaure shi, ya ɗaure shi da ƙafafunsa da hannayensa gaba ɗaya ya ɗaure. Yake ce masa, shin yanzu ƙyaman addinin iyayenka da kakanninka kake yi? Ka ƙyamaci addinin iyayenka da kakanninka ne ka riƙi wani sabon addini? Yake gaya wa Uthman, yake cewa wallahi ba zan kwance wannan ɗauri da na maka ba har abada sai ka bar wannan addini da ka shiga. Wato addinin da ya karɓa na musulunci, babbansa yake cewa in bai bar wannan addinin ba, ba zai kwance shi ba. Ya ɗaure shi da igiya. Uthman shi kuma martanin da ya mayar masa shine cewa wallahi ni kuma har abada ba zan bar wannan addinin ba, sai dai in za ka kashe ni ka kashe ni, amma ba zan bar wannan addinin da na shiga ba. Addini ne na gaskiya. Usman ya jajirce, ya ce ya ji ya gani da riƙe wannan addini da ya shiga na musulunci, kuma duk azaban da babbansa zai masa ya je ya masa, amma ba zai bar wannan addini ba. Da babban nasa ya ga ya dage ya cije cewar ba zai bar wannan addinin ba, sai ya haƙura kawai ya kwance shi ya ƙyale shi. To wannan shi ma ana irga shi cikin falalan Uthman, Allah yarda da shi, jajircewansa wajen tsayuwa kan addinin musulunci duk ko irin wahala da uquba da zai samu kansa a ciki ko ya samu kansa a ciki, bai sa shi ya yi tunani na ya bar wannan addini ɗin ba. Wannan ana irga shi cikin falalan Uthman, Allah yarda da shi. Daga cikin falalan Uthman da malamai suke irgawa, cewa yana daga cikin mutane na farko a cikin musulmai wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Habasha. Yana cikin na farko-farko. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga irin azaba da ake gana wa sahabbansa saboda riko da addini da suka yi, cewa da suka yi Allah shine ubangijinsu, sai Annabi ya ce to ai a garin Habasha akwai wani sarki mai adalci wanda a gurinsa ba a cutar da kowa. Sahabbansa waɗanda suka karɓi musulunci su yi hijira daga Makka zuwa garin wannan sarki mai adalci a Habasha ɗin, Annajashi, Ashama sunansa, Ashama wanda aka fi saninsa da Annajashi. A shekara ta 5 Uthman ya riga kowa fita daga Madina wajen yin wannan hijira ɗin don ya tsira da addininsa. Kuma bai fita shi kaɗai ba, sai fita da shi da matarsa Ruqayya 'yar Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi hijira tare. An samo hadithi daga Anas, Allah yarda da shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin Uthman da shi da matarsa Ruqayya ya ɓuya wa Annabi, bai san halin da suke ciki ba.
Annabi tun lokacin da ya ba da umarni cewa sahabbansa su yi hijira daga Makka su tafi Habasha don su samu su bauta wa Allah cikin kwanciyar hankali, tun daga nan labarin Uthman ya yanke masa da shi da matarsa. Sai wata mata take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, laqad ra'aytuhuma wa qad hamala Uthmanu imra'atahu ala himarin. Tace lallai na gansu a wajen gari, Uthman ya ɗauki matarsa a kan jaki sun kama hanya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce, sahibahum Allah, inna Uthmana la'awwalu man hajara bi ahlihi ba'da Lut. Ya ce Allah ya zama tare da su, ya musu addu'a Allah ya taimake su a wannan hijira da suka yi, zama tare da su. Ya ce lallai Uthman shine mutum na farko da ya fara yin hijira da shi da iyalinsa bayan Annabi Lutu. Annabi Lutu shine mutum na farko wanda ya fara yi, mai biye masa shine Uthman, wanda ya hijira da shi da matarsa fi sabilillahi don su je su samu su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hijiran Uthman ta farko kenan zuwa Habasha. To akwai hijira da ta faru ta biyu, wanda sababinta ita kuma waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Habasha ɗin suna can Habasha, sai aka yi ta watsa jita-jita cewa ai duka mushrikan garin Makka duk sun karɓi musulunci. Wannan yasa da suka ji haka sai suka yi murna, suka yi farin ciki, sai suka juyo wasu daga cikinsu sai suka dawo Makka. Suka ce dama abin da ya sa muka yi hijira rashin karɓar musulunci da suka yi kuma suke gana mana azaba. Yanzu tunda sun karɓi musulunci bari mu koma Makka mu je mu zauna asalin garinmu, ai kowa ya fi jin daɗin zama a garinsa. Dalili ne yake sa mutum ya bar garinsa ya tafi wani gari, kamar yadda su ma dalili ne yasa suka fita daga garinsu suka tafi wani gari, wanda dalilin ya zama musu tilas bayan da suka iya. Amma tun da suka ji cewa mutanensu sun karɓi musulunci sun yi imani, sai suka ga a ya kamata su da su zo su zauna cikin mutanensu. To da suka da suka tarar da abin ba haka ba ne. Wannan yasa suka ƙara hijira ta biyu zuwa Habasha. To Uthman yana cikin wanda suka sake yin hijira ta biyu ɗin da shi da matarsa a nan ma zuwa ga garin Habasha suka koma. Har zuwa suka je suka ci gaba da zamansu a Habasha har zuwa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni wa annabi ya umurci sahabbansa da su yi hijira daga Makka su koma Madina. Nan ne Uthman ya dawo Makka, sannan kuma ya hijira zuwa ga Madina. Riwayoyi sun zo mabambanta. Wata riwayar tana gwada cewar Uthman annabi na umurni a yi hijira daga Makka zuwa Madina, ya dawo shi da matarsa garin Makka suka wuce kuma garin Madina. Har ma sun riga annabi ɗin sallallahu alaihi wasallam yin hijira, saboda annabi yana jira sai an bashi umurni sannan ya fita. Da yawa daga cikin sahabbansa sun fita gabanin fitansa. Wata riwayar kuma tana gwada a'a, sai da annabi ya yi hijira daga Makka zuwa Madina sannan Uthman ya dawo Makka, sannan kuma bayan haka ya yi hijirarsa zuwa Madina, nan ma ya yi hijira da shi da matarsa. Kusan dai sawa'un wannan riwaya ta farko da take cewa ya riga annabi hijira, ko kuma riwaya ta biyu da take gwada cewar annabi ya riga shi, duka da mun hada za mu fahimci cewar Uthman ya yi hijira da wuri. Sannan kuma lokacin yaƙin Badar, an yi yaƙin Badar, shi yana Madina yana jinyar matarsa. Wannan ya gwada kenan duk jinkirinsa dai ya yi hijira kafin yaƙin Badar, kafin lokacin yaƙin Badar. Abin nufi yana cikin wanda suka yi hijira da wuri, suka dawo daga Habasha zuwa Makka, sannan daga Makka ya wuce Madina kafin yaƙin Badar. Yana daga cikin falalan Uthman tarin iliminsa. Usman yana cikin masu ilimi cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. An irgo abubuwa da dama waɗanda suke gwada ilimin Uthman, Allah yarda da shi. Daga ciki haddace Ƙur'ani da Uthman ya yi. Uthman yana cikin sahabbai na farko-farko da suka haddace Alƙur'ani. Kusan wani daga cikin magabata yake cewa Lam yajma'il qur'ana min al-khulafa'i illa Uthman wal Ma'mun. Yace cikin khulafa da aka yi, halifofi da aka yi tun daga zamanin khulafa'ur rashidun, aka zo zamanin khulafa na Banu Umayya, har zuwa khulafa na Banu Abbas, da kuma wanda suka zo bayan su ma, daulolin da suka biyo bayan su, irin daula ta Mamalik, irin daula ta Ayyubiyya, irin daula ta Salahiyya, Salahuddin al-Ayyubi, irin daula ta Uthmaniyya, dauloli dai na musulunci waɗanda aka yi kalifofi ciki. Yake wanda daga cikin magabata, Ibnu Abbad, yake cewa babu wanda ya haddace Alkur'ani sai mutane guda biyu, Uthman da Ma'amun. Ma'amun yana cikin khalifofi na daular Abbasiyawa wanda Allah ya jarrabe shi da kaucewan kafarsa ta kauce ya bi 'yan bidi'a waɗanda suke inkari na siffofin Allah, suke korewa Allah sunaye da siffofi da ya tabbatar wa kansa, suke tawilin wasu. To Ma'amun yana cikin kalifofin da Allah ya jarrabe shi da bin salon 'yan bidi'a. Kulafa da aka yi ta yi duk suna nan kan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna manhajin Ahlus sunna wal jama'a. Ma'amun da shi da kalifofi guda biyu da suka biyo bayansa su ne Allah ya jarrabe su da bin 'yan bidi'a da kare bidi'ar da ganawa Ahlus sunna azaba. Ciki Imamu Ahmad yana ciki wanda suka wahala a hannun Ma'amun, da wanda ya biyo bayan Ma'amun, Al-Mu'tasim, sun ganawa Imamu Ahmad azaba. Wannan yasa ake kiransa Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a. Wai sai ya ce Alƙur'ani halittansa Allah ya yi, ba maganan Allah ba ne. Imamu Ahmad kuma yake faɗin hakan saboda kare sunna da kare mabiya sunna ɗin. A taƙaice riwayar tana bayyana mana cewa Uthman yana cikin mutum biyu cikin kalifofi da suka haddace Alkur'ani. Sannan Uthman ya rawaito hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka kai 146. Sannan kuma an samu sahabbai da dama da suka yi riwaya daga gurin Uthman, suka yi riwayar hadithi wanda shi kuma hadithin nan ya ji shi daga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cikinsu akwai Abdullahi dan Zubair, ya yi riwaya gurin Uthman. Akwai Anas dan Malik, ya yi riwaya gurin Uthman. Akwai Zaidu bin Thabit, ya yi riwaya gurin Uthman. Akwai Ibnu Abbas, ya yi riwaya gurin Uthman. Akwai Ibnu Umar, akwai Abu Huraira da wasu da yawa wanda suka yi riwaya daga gurin Uthman cikin sahabbai da tabi'ai wanda suka rawaito hadisai a gurin Uthman. Mafi shahara cikin tabi'ai Aban bin Uthman, wanda ya yi riwaya a gurin Uthman. Wato an samu tarin adadi mai yawa na sahabban Annabi waɗanda suka rawaito hadisai wanda shi kuma Uthman ya ji a gurin Annabi, suka rawaito gurin Uthman, Allah ya yarda da shi. Wannan yana gwada mana tarin ilimin Uthman, Allah yarda da shi. Daga cikin abin ilimin Uthman da ake irgawa shine iliminsa dangane da aikin hajji. Wato yana da basira sosai akan ayyukan hajji. Mun san ayyukan hajji suna da yawa, akwai kuma wasu masail na hajji wanda suna da ɗan sarƙaƙiya. To Uthman, Allah yarda da shi, yana cikin sahabbai waɗanda suka fahimci aikin haji fahimta na sosai. An samo daga Muhammad bin Sirin, ɗaya daga cikin tabi'an musulunci, yake cewa kana a'lamuhum bil manasiki Uthman wa ba'dahu Ibn Umar. Ibn Sirin yake cewa cikin sahabbai wanda ya fi su fahimta da sanin mas'aloli na aikin hajji shine Uthman, bayan Uthman kuma sai Ibn Umar. Kaga wannan yake gwada mana tarin ilimin Uthman, Allah yarda da shi. Uthman daga cikin ana irgawa daga cikin iliminsa cewa yana cikin na farko-farko waɗanda suka rubuta Alkur'ani. Wato wanda suka rubuta Alkur'ani suna da yawa. To su wane ne waɗanda suka fara rubuta Alkur'ani? Uthman yana cikin na farko-farko wanda suka fara rubuta Alkur'ani. Wannan ya tabbata kamar yadda za mu zo mu gani a nan gaba cikin maganan Uthman ɗin shi da kansa, lokacin da kawarijawa masu bijirewa shugaba suka zo suka kewaye gidan Uthman Fasikan mutane wanda ta kai ga daga ƙarshe suka kashe shi, kamar yadda za mu zo mu gani. Kafin su kashe shi yana karatun Alkur'ani, sun sari hannunsa, yatsarsa ta fita, tafin hannunsa ya cire, yatsunsa suka fita, tafin hannunsa ya cire, sun sare shi. Sai yake cewa ama wallahi inna hala awwalu kaffin khattatil mufassal. Ya ce wannan hannun da kake gani ka sare shi, yake gaya ma wanda ya sare masa wannan hannu ɗin, ya ce shi lallai wannan hannun da ka gani yana cikin hannaye na farko wanda suka fara rubuta, wanda suka rubuta al-mufassal. In an ce al-mufassal, su ne surorin da suka biyo hamin hamin. Ai mun san a cikin Alkur'ani akwai hamin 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 wajen da yawa, guda 6 zuwa 7 suna nan da yawa a jere. To surorin da suka biyo bayan hamayen nan, hamaye suke ce musu alarammomi. Surorin da suka biyo bayan su ana kiransu al-mufassal, ana kiransu al-mufassal. Zai zama daga bayan suratu Muhammad kenan, ko kuma bayan suratu Fathi, wa'annan surorin za su fara har zuwa ƙarshen Alkur'ani, suratun Nasi. An kira su da al-mufassal saboda yawan samun fasila tsakanin sura da sura, wato saboda yawan samun bismillah tsakanin sura da sura, wato surorin tsayinsu bai kai waɗanda suka gabace su ba. Ana yawan sura na yawan saurin, na saurin karewa a shiga wata surar. Wannan surar da an fara ta za a gama a shiga wannan, da an fara wannan a shiga wannan. Shi yasa aka kira su da al-mufassal. Ana yawan samun fasila tsakanin su. Daga suratul Fath, wasu suka ce daga suratu Muhammad har zuwa suratul Nasi, waɗannan ana kiransu al-mufassal. Sun kasa su kashi uku: akwai tiwal, akwai kisar, akwai awasit. Wannan malaman ulumul Qur'an za su fi bayyana wannan sosai. A Uthman har yanzu yana daga cikin iliminsa da aka samo, riwayar da aka samo daga Aisha, Allah yarda da ita, wanda Al-Muhibbu Tabari ya fitar a cikin littafinsa Ar-Riyadun Nadira fi Manaqibil Ashara. Aisha, Allah yarda da ita, take cewa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune, Usman na gefensa, ya jingina cinyarsa jikin Usman, kuma na ga gumi na ketowa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina goge masa wannan gumin a lokacin da ake saukan masa da wahayi. Yana cewa Usman, uktub ya Usman, uktub ya Usman. Ana saukan masa da wahayi yana cewa Usman, rubuta, rubuta, rubuta. Wannan ana irga shi daga cikin ilimin Usman, rubutun Alkur'ani da ya yi da hannunsa lokacin da ake saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ana irga shi cikin falalan Uthman, Allah yarda da shi. Daga cikin falalan Uthman, ana irgawa daga cikin falalan Uthman wakilci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar shi ya yi a garin Madina, fitansa wasu yaƙuƙuwa da ya yi. Annabi in zai fita daga garin Madina zai je yaƙi, yakan wakilta wani cikin sahabbansa ya maye gurbinsa kafin ya je ya dawo. Wato baya barin garin Madina ya fita babu jagora. To cikin waɗanda ya sanya jagorori a matsayin wakilansa a garin Madina, fitansa yaƙi ko fitansa wata buƙatarsa kafin ya je dawo, Uthman yana ciki. Ibn Sa'ad ya fitar a cikin littafinsa At-Tabaqat cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wakilta Uthman ya zama jagora a Madina lokacin da ya fita Zatun Riqa, ghazwatu Zatun Riqa. Lokacin da ya fita wannan ghazwa din, Annabi ya wakilta Uthman ya zama jagora a garin Madina. Wannan yaƙi da Annabi ya fita, ya fice ta ne bayan Rabi'u Thani. Ya fita a farkon Jimadal Ula bayan ghazwatu Al-Khandaq. Wato an yi ghazwatu Zatin Riqa bayan ghazwatu Al-Khandaq. Wannan Annabi ya fita ya je ya haɗu da Banu Ghatafan da ya ji suna shirin gangami su zo su faɗa wa Madina da yaƙi. To Annabi sai ya riga su, ya fita da kansa, ya tafi ya je ya same su, ya isa wannan sansani nasu wanda Da ya isa sai suka gudu suka watse da suka ji cewar ga Annabi na tahowa. Yaƙi bai faru ba a wannan fita da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Wata riwayar kuma ta gwada da Annabi ya je ya same su, su ma sun yi gangami suna shirin fuskantar Madina. Da Annabi ya je, sashe ya tsoratar da sashe, hakan har ya sa Annabi da sahabbansa suka yi salatul khawf, sallar tsoro. Wannan ya sa Annabi suka yi sallar tsoro shi da sahabbansa, kuma daga nan suka watse, su wa'ancan suka tafi, Annabi shi ma ya juyo, ba a samu yaƙi sosai a tsakaninsu ba. To wannan fitan da Annabi ya yi ya bar Uthman a Madina ya zama jagora kafin ya je ya dawo. Sannan Annabi ya sa a Uthman ya zama jagora yaƙi da ya sake fita na Ghazwatu Bani Ghatafan, wanda aka fi saninta da The Amar. Annabi ya fita wannan yaƙi shi ma a Rabi'ul Awwal, kusan a shekara ta 3 bayan hijira, wanda ya isa ya je tadda su Banu Ghatafan ɗin, su ma suna shirin fuskantar Madina. A nan dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da su, suka gudu suka watse, Annabi bai same su ba, ya dawo Madina. To nan fitan da ya yi ya sanya Uthman ya zama jagora a garin Madina. Annabi ya fita da mutum 400 ne. Ana irgawa daga cikin falalan Uthman, Allah yarda da shi, ladabinsa wajen magana. Uthman in ya zo yana magana, yana magana tare da sassauta muryarsa, baya ɗaga murya a yayin da yake magana, sannan kuma yana maganan cikin nutsuwa. Uthman an masa yabo da haka. Wannan ana irga shi daga cikin falalan Uthman, Allah yarda da shi. Ana irga daga cikin falalan Uthman, Allah yarda da shi, kyautansa. Uthman yana da yawan kyauta, Allah yarda da shi. Imam Bukhari ya fitar a cikin sahihihi daga Abi Abdurrahman As-Sulami cewa lokacin da aka kewaye gidan Uthman, wa'annan mutane Khawarija suka zo suka kewaye gidan Uthman suna ƙoƙarin kashe shi. Ya kafa musu shaida da kyawawan ayyuka da ya yi. Daga ciki yake cewa, shin ba ku sani ba Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai fita yaƙin Tabuka ya kwaɗaitar da a ciyar da wannan mayaka ɗin, a shirya su su fita da shiri, Allah zai ba shi aljanna. Ni na aikata wannan? Suka ce eh, sun shaida. Annabi ya ce, waye zai shirya mayaƙan Tabuka, al'usra, jaishul usra, falahul janna, waye zai yi? Allah ya saka masa da aljanna. Ni na yi. Shin za ku kun san da wannan? Suka ce eh, sun san da wannan. Ya ce musu, shin kun sani cewan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar cewa waye zai toni bi'iru Ruma, wata rijiya ne tana nan a garin Madina, yana da aljanna. Ni na toni wannan rijiya din na sanya ta fi sabilillahi, kowa ya zo ya sha. Allah subhanahu wa ta'ala ya bani sakamako. Suka ce eh, sun san da wannan kuma sun yadda da shi. Ya ce, shin kun sani lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kwaɗaitar cewa a zo a ciyar da wa'annan mayaka, na zo da dirhami dinari 1000 na sanya a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yake cewa ba abin da zai cutar da Uthman bayan wannan aiki da ya yi daga yau? Suka ce eh, sun shaida da wannan. Wannan yana gwada ciyar wanda Uthman ya yi, Allah yarda da shi. Sannan Uthman Annabi ya kwaɗaitar da wa zai sayi fili ya ƙara masallacin Annabi. Usman ya siya da kuɗinsa ya ƙara masallacin Annabi lokacin da masallacin ya takura. Ciyarwar da Uthman ya yi suna da yawa, sawa'un a zamanin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ko kuma zamanin Abubakar ko zamanin Umar, Allah ya yarda da su. Ana irgawa daga cikin falalan Uthman, Allah yarda da shi, kunyansa da mala'iku suke ji. Ya tabbata cikin hadisi wanda Bukhari da Muslim suka fitar da shi, an samo daga Aisha, ta ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kishingiɗe a cikin gidansa, Yana kishingiɗe, ƙafafunsa suna buɗe. Wata riwaya ta gwada cinyarsa nema a buɗe, sallallahu alaihi wasallam. Sai aka zo aka ce Abubakar yana neman izini a bashi dama ya shigo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ce masa ya shigo. Annabi yana zaune a yadda yake, bai canja ba. Yana haka sai aka sake zuwa aka ce Umar ya zo yana nema a masa izini ya shigo. Annabi yana a yanda yake bai canja ba, ya ce a je a ce wa Umar ya shigo. Umar ya shigo. Yana cikin wannan yanayi din sai aka sake zuwa aka ce Uthman ɗan Affan yana nema a bashi izini ya shigo. Annabi sai ya tashi ya gyara zamansa, ya rufe kafafunsa, ya rufe cinyoyinsa, sai ya ce a ce masa ya shigo. Aka ce Uthman ya shigo. Uthman ya shigo ya zauna. Aka ɗan tattauna tsakaninsu da annabi, suka ɗan huta tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kowa ya watse. Aisha take cewa bayan sun watse sai nake tambayan annabi sallallahu alaihi wasallam, na ce ya Rasulallahi, kana zaune Abubakar ya zo ya nemi izini a ba shi dama ya shigo, ka ba shi dama ya shigo, baka canja ba a yanayin da kake. Umar shi ma ya zo ya nemi a ba shi dama ya shigo, aka ba shi dama ya shigo, baka canja ba a yanda yake. Da Uthman ya zo ya nemi dama a bashi ya shigo, kafin ka bashi dama sai da ka tashi ka gyara ka shirya ka kimtsa, sannan ka ce ya shigo. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ala astahi mimman tastahi minhu mala'ika? Ce shin ba zan ji kunyan wanda mala'iku ke jin kunyarsa ba? In ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Aisha ummul mu'minin, Allah yarda da ita. Yana daga cikin falalan Uthman da ake ambata wakiltarsa da annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam a sulhul Hudaybiyya. Annabi ya fita a Zulqa'ada shekara ta 6 bayan hijira annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fita daga garin Madina zai je garin Makka don ya yi umra. Kamar yadda muka sani, annabi ya samu dama ne. Wani dama annabi ya samu? Da farko-farkon komawan annabi garin Madina, artabun da ake samu tsakaninsa da shi da mushrikai na Makka, annabi na ƙoƙarin kare kansa ne. Sannan kuma yawanci artabun an fi samu kusa da gida, kusa da inda annabi yake zaune, kusa da Madina. Kaga Badar tana kusa da Madina, kaman Uhud kan ma za a iya cewa ai a cikin Madinan take. Kuma duk waɗannan manya-manyan yaƙuƙuwa ne da aka yi tsakanin annabi da shi da mushrikai. To yaƙi na ƙarshe wanda daga shi annabi ya ɗan ƙara samun nutsuwa, ya ƙara samun tabbaci, ya ƙara samun ƙarfin gwiwa, shine yaƙin Khandak, wanda mushrikai suka yi gayya jama'a jama'a, kusan an ce sun doshi 10,000, da su da Yahudawan da annabi ya fitar da su daga garin Makka, Banu Nadir, annabi ya fitar da su daga garin Makka lokacin da suka karya yarjejeniyar da ke tsakaninsu da annabi. Banu Qainuqa, annabi ya fitar da su daga garin Makka, da garin Madina lokacin da suka karya yarjejeniyar da ke tsakaninsu da annabi. To wasu daga cikin wayannan Yahudawan sun yi tarayya da Qurayshawa na Makka da wasu ƙabilu wanda suka ƙulla yarjejeniya tsakaninsu da Qurayshawa, suka yi gangami suka zo za su gama da annabi da shi da sahabbansa. To anan Salmanul Farisi ya ba da shawari wa annabi Antoni Rami, wanda daga ƙarshe dai inda natijar ta kai na wannan yaƙi ba su yi nasara ba. Allah tarwatsa su da iska da ya saukar. Sannan kuma wani daga cikinsu wanda Allah ya nufe shi da karɓin musulunci, kaidi da ya haɗa, tunda lokacin da suka zo sun so su rinjayi Yahudawan da suke cikin garin Madina, su rinjaye su, su karya alkawarin da ke tsakaninsu da annabi, su ne Banu Quraiza. To su kuma har sun yadda ma sun karya alkawarin da ke tsakaninsu da annabi a wannan hali mafi kuntatan hali ga annabi da shi da sahabbansa. Annabi gashi anan suna cikin wannan rami da aka tona, Suna fuskantar wa'annan mushrikai. Can kuma cikin garin Madina sun bar mata da yara, sai gashi su wa'ancan Yahudawan sun karya alkawarin da ke tsakaninsu da Annabi, Banu Quraiza kenan. Tunda su da sun kiyaye wannan alkawarin, ba su saba wa Annabi ba, sai da wa'annan gangamin suka zo suka ruɗe su, suka karya abin da ke tsakaninsu da Annabi na alkawari, hankalin Annabi ya tashi sosai. Daga ƙarshe dai Allah ya tarwatsa su, da su wa'annan da suka zo da wa'ancan, da kaidi da wani daga cikinsu wanda Allah ya nufe shi da musulunci ya yi, ya je same su yake ce musu kar su yarda da wa'ancan Ahzab ɗin, gungun taron Larabawa da wa'anda suke biye musu, kar su yarda da su, za su ha'ince su. Sannan su ma wa'annan ya zo ya ce musu lallai wa'ancan suna so su ha'ince su. Su wa'ancan ya ce musu kar su yarda sai sun ba su jingina na wani daga cikinsu. Wannan da ya dawo sai ya ce musu ai su Banu Quraiza sun tsara za su ɗauki wani daga cikinku su kashe shi. To da suka aiko musu cewa suna so su ba su jingina, suka fahimci cewa wannan maganin da ya kawo musu fa haka ne. Wannan yasa sai jikinsu ya yi sanyi da ƙulla yarjejeniya da tsakaninsu da Banu Quraiza. Sannan sai Allah kuma ya saukar da iska wacce ta zo ta tarwatsa su, daga ƙarshe suka juya suka tafi, suka kasa cimma wata manufa. A nan ne Annabi yake cewa to yanzu mu za mu yaƙe su, ba su za su yaƙe mu ba. Wato kamar nan a nan Annabi ya samu ƙarfin gwiwa, har ma ya ji cewa zai iya fita daga garin Madina ya je Makka ya je ya yi umra. A nan ne ya fita shekara na 6, zai je ya yi umra a Dhulqa'ada. Shine suka ce ba su yadda ba, ba su yadda Annabi ya shigo musu garin Makka ba. To a nan dai Annabi yake ta aika 'yan aike su je su fahimtar da su cewa fa shi ba yaƙi ya fito yi ba, ya zo ne zai zo ya yi umra kawai ya koma. To daga cikin waɗanda Annabi ya aika, ya aika Uthman, Allah yarda da shi, ya je bayyana musu cewa shi fa Annabi ba yaƙi ya kawo shi ba, yana so ya yi umra ne sannan kuma ya koma Madina. To Uthman ya je ya isar da saƙon Annabi kamar yadda Annabi ya aike shi sallallahu alaihi wasallam. To sun ji daɗin wannan isar da saƙo da ya yi, shi Uthman ya yi, sai suka ce to sun ba Uthman dama shi tun da ya zo ya yi ɗawafi jikin ɗakin Ka'aba. Sai ce a'a, ba zai yi ɗawafi ba alhali Annabi bai yi ba. To wannan magana da Uthman ya yi sai ya fusata su, sai suka kama Uthman suka hana shi komawa. To wannan kama Uthman ɗin da suka yi sai ake ta watsawa cewar ai sun kashe ɗan aiken Annabi, sun kashe Uthman. To wannan ya fusata Annabi, ransa ya ɓaci. Sai cewa sahabbansa su yi masa mubaya'a kan sai an je an cimma wa'annan Ƙuraishawan, an ɗauko fansan jinin Uthman. To a nan take duk suka yi wa Annabi mubaya'a. Sai Annabi ya ɗaga hannunsa ɗaya ya ɗora kan ɗaya ya ce gashi shi kuma ya yi wa Uthman mubaya'a. Kaga Annabi ya wakilci Uthman na sa hannunsa da ya yi a kan ɗaya hannun nasa yana cewa ya yi wa Uthman mubaya'a. Wannan shi ma malamai suna irga shi daga falalan Uthman. Rawin hadisin yake cewa sai ya zama mubaya'an da Annabi ya yi wa Uthman ya fi mubaya'an da mu muka yi, tunda ai Annabi hannunsa ne ya ɗauka mai albarka ya ɗora a kan hannunsa mai albarka a matsayin mubaya'ar Uthman. Wannan shi ma ana irga shi daga falalan Uthman, Allah yarda da shi. Uthman yana da falala masu tarin yawa, masu ɗimbin yawa. Kusan sabida yanayin lokaci za mu takaita a wannan gaba ɗin. Abubuwan da muka faɗi waɗanda suke daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da su. Abubuwan da muka faɗi bisa kuskure, Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا